Salamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Wallahi mama sai na yi maganin wannan munafukar matar a gidan nan, dan ba zan ƙara ba ta fuska ba da ni take zancen. Ta miƙe tare da yafa ɗan yalolan gyalenta da ta yafo a kanta tana cewa ina zuwa. Zaune nake ina raba abinci, shinkafa da wake da mai da yaji na dafa, sai ƙamshin man da na soya yake tashi. Na ji sallamar Kubura. A zatona ta shigo gaida Umma ne, ta ji labarin ba ta da lafiya. Na yi mata iso a cikin washe baki na ga ‘yar uwata. Na ce ta zo su gaisa da Umma tana kwance daga ƙofar ɗakinta. Cikin wani yatsuna duk da ta rame ta faɗa yangan nan da kauɗi irin nata yana nan kamar baya. Mun koma ɗakina da ita na gabatar mata da abinci na aje mata zoɓo da ruwan sanyi. Na yi mamaki ƙwarai da na ga ta saki jiki ta kwashi abincin da na saka mata ɗin. Tana shan zoɓo Hamza ya shigo cikin ɗaga labulen yana ganin ta ya ɗan ɗaure. Ya ɗan daure ya ce, "A'a, Kubura ke ce a gidan namu?" Ta ce, "I, na shigo ne na ga ‘yar agwai tun da ka hana ta zuwa gurina." Ban hana ta ba, idan ta ce za ta, ai zan bar ta ko na kai ta ma. So kada ki ga laifina, ba ni na hana ta ba. Ta kurɓe zoɓon ta miƙe tana cewa za ta koma tana gida sai da yamma za ta tafi don yini ta shigo. Ne mata alƙawarin insha Allahu zan shigo gurinta. Tana shiga gida mama ke cewa ke ina kuma kika shige tun ɗazun? Ta yi gyatsa ta ce gidan sai ‘yar agwai na shiga na ci abinci. Kai amma Kubura baki san kunya ba a rayuwarki. Wallahi da har za ki shiga ki ci abinci a gidan wannan ƙasƙantattun mutanen. Haka rayuwa ta yi mana tsauri da wannan damunar ta wannan shekarar. Wanda in dai mace bata kai zuciyarta nesa ba kullum za a ji ta da mai gida. Dan abin ya kai la haula ta ko'ina. Duk sai in ce da ɗan sana'a ta muke ci ma a gidan, don Umma ta ja bakin aljihunta ta tsuke, wai ba za ta bayar ba. Ni ko abin mata da miji da zarar na gan shi a cikin damuwa yanzu zan jawo ɗan asusu na na fasa. A ɗebi kuɗin sai mu yi amfani da shi. Ga shi Allah ya albarkaci sana'ar tawa sosai, don mutane suna son zoɓona da kunun aya da ‘yan ƙanƙarar nonon da nake ƙullawa. Hamza ya koma makaranta sai dai bai wani daɗe ba ya dawo don cire amfanin gonar da za a yi mai. Wani sabon aiki ne kuma ya zo min, don ni ce a tsaye gurin aikin saboda Mama Hafsi ba ta nan ta yi tafiya duba ‘yarta da aka aiko ba ta da lafiya, wai mijinta ya sa mata ciwon tari. Ni kaɗai ce a tsaye kyam ke faman gyara kayan da duk aka shigo da su gidan. Na rame ne baƙi na koma wata irin bagidajiya da ni. Ko da su Asma'u suna gida ba sa iya taya ni komai sai su ce wai ai kayan mijina ne idan na ga dama na tattala ko na bar shi ya lalace. Ranar sai akan kunnen Hamza wanda zai shigo kenan ya ji Asma'u da ke a saman turmi zaune tana min zari. Yarinya baki isa auren ba kika nace za ki yi, yanzu gashi kullum a cikin aiki kike ba hutu ba tausayawa duk kin ƙanjame kin rame kamar wata tsohuwa. Na ce cikin ɗan dariya, Asma'u kin taɓa jin mutum ya wuce ƙaddarar shi ce? Ni tawa ƙaddarar ce aure da wuri kuma ban raina da hakan ba saboda Allah ya san dalilin yin auren nawa. But ya shigo gidan, kallo guda ya kai wa Ma'u ta shige ɗakin uwarsa simi-simi don kallon da ya mata kawai ya sa ta san cewa duk ya ji zancenta. Sai faman bakacen masara nake ina gyara tare da zubawa a buhu. Sannu da zuwa ne mishi tare da miƙewa don zuwa ɗauko mai ruwa ya ce bar shi Humaira, na hutar da ke Allah ya miki albarka. Wani irin daɗi na ji ya ƙume min zuciyata tare da farin ciki ya ce ki yi haƙuri. Mun yi waya da mama ta ce min za ta dawo zuwa gobe insha Allahu. Kin ga sai ta taimaka miki don aikin nan ya yi maki yawa. Murmushi na yi na ɗaga fuskata da ya yi fitu-fitu da ƙurar masara na ce mishi aiki in dai na samun ladan aure na ne ba zan taɓa gajiya ko ƙosawa da shi ba insha Allahu. Ya ɗan ɗauki lokaci a tsaye yana kallon yadda nake aiki sai kuma na ji ya furzar da iska sama yana cewa lallai dole na canza wa yaran nan. Yanzun na bar gona da ɓacin ran Jibrila. Na shigo gida kuma na samu na Asma'u. Na ce haƙuri za ka yi don su ai dole da kai suke taƙama duk faɗin duniyar nan.
Ba komai, ya ce a fili, dole zan yi maganin iskancin nan nasu, in ba haka ba ba za su gane me ake ciki ba. Ya shige ɗaki yana ta mita, leda biyu na ruwan sanyi ya zuƙa ya fito don ɗaukar abincin da na gama tun 12 rana. Zai kai wa 'yan aikin gona. Nan kuma ya tsaya yana ɗan kama min wasu 'yan gyare-gyaren masarar da ke watsa a ƙasa. Tausayi nake matuƙar bashi don ya san cewa lallai sai aure zai sa nakan, duk da auren ma da ganin dama. Dan da Kubra ce daga shi har aikin shi ya san cewa ba su ishe ta kallo ba, balle wani zancen gyaran kayan gona. Umma ce ta leko daga ɗakin ta don zuwa zagayawa ban ɗaki. Ta gan shi tsugunne yana tsintar masara a ƙasa ta ce, la. Yanzu baba baka tafi kaiwa bayan Allah can da ke daji abinci ba, ka tsaya yin shiririta a nan har sai sun tagayyara. Ya miƙe zumbur da sauri yana faɗin, Umma yanzu zan tafi, na ga masara a ƙasa ne nake tsincewa. Ya miƙe tare da wawurar fantekar da abincin yake a cikinsa ya nufi ƙofar gida da shi. Mama ta dawo kusan a tare muka kammala aikin da ita don tana da kuzari sosai. Ikon Allah. Dama ta zo mutane da ikon Allah. Dama ta zo mutane da haske don duk wanda ya shuka farkon damuna ya samu amfanin gona fiye da tsammanin. Hamza yana daga cikin irin manoman nan da Allah ya albarkace su da yawan amfanin gona a wannan shekarar. Wannan dalili ya sa sunan Hamza ya ɗaga sosai a gari, aka fara zancen albarkar gonar da ya samu ɗin. Bai koma ba sai da ya tsaya fitar da zakka kamar yadda shari'a ta gindaya a kai. Bayan ya yadda aka shar'anta sai kuma ya ta aikawa gidan 'yan gida, ya rinka aikawa a cikin unguwa yana badawa sadaka don a sa mashi albarka. Duk gidajen da aka kai Umma ba ta yi magana ba, sai da za a kai na gidanmu sai ta ce Sa'adatu ta tsaya a rage yawan shi. Cikin ɗan ɓaci rai yana daga duƙe ya ɗago kai yana cewa, haba Umma, yawan me kuma a nan? Kusan fa tare da ‘yarsu muka yi duk wahalar nan Umma. Sai na ga ai ko don Humaira za a ba su wanda ya fi wannan ma. Cikin ɗaure fuska ta ce, haka na ga damar ba su, ko kana da ja ne? Ya ce a hankali, a'a Umma, a rage ɗin. Amma wanda ta aika wa Mama Sa'a aminiyarta ya kai biyu na gidanmu. Kowa yana kallo ba wanda ya ce uffam. Har gida Baba Mudi ya zo da kanshi ya musu godiya tare da fatan Allah ya sa baɗi a fi nan samu. Shi ne mutum na farko da ya sallama ya yi godiya, haka ya sa Mama Hafsi cewa kaga wanda ya san darajar alheri. Gashi ana kaiwa ya zo godiya. Umma da ke zaune saman kujera ‘yar tsuguno ta ce ba dole ya zo ba, kila dama shi ake jira a ci. Inna lillahi Umma wa Malam Mudi ɗin wallahi ƙarya haramun, don ko shekaran jiya buhun Dangote na ga an shigar mishi da su. Kai Umma ma dai mutanen da a da can suke kawo mana abinci duk cikin unguwar nan. Ni fa ban mantawa da duk wanda ya min alheri. Ibrahim wanda ya shigo da ledar biredi da ƙosai yana ci ke wannan maganar. Mama Hafsi ta ce to ita kan yaya ta manta dan har hana a kai musu ma wanda babana ya zuba aka yi ta yi. Ibrahim ya ce kai Umma, amma wallahi kina da saurin mantuwa. Malam Mudi fa. Tun baba na rai na ga ko tafiya zai yi yakan ce idan wani abu ya faru a faɗa wa Mudi kafin ya dawo. Ibrahim, Ibrahim, shin haihuwa ta ka yi ko a'a? Wallahi ka fita idona tun ban ɓata maka rai ba. To amma Umma ya za a ce wai an rage na Malam Mudi? Ga ƙawarki da kika aika mata zan wuce ta gidansu na ji tana cewa wai duk amfanin gonar da kuka samu sai ɗan wannan abin za a aika mata da shi. Wallahi kamar na shiga da bata amsa. Sai na ce ai kun fi kusa, bari na bar ku. Amma sai na faɗa miki idan ta yi musu, idan ta Musa zan faɗa mata da wacce na ji ta tana hirar. Ita da Yawale ki kira. Ita da Yawale suke hira a sauran gidansu. Murmushi na ga Hamza ya ce wai kai baka barin zancen haka na tunda an gama. Wallahi yayanmu matar nan Sa'a munafuka ce. Umma ce dai bata gane halinta ba, duk zancen gidanmu ita ce ke yaɗa shi a gari. Na Umma ta shiga faɗan borin kunya da shi, shi dai ya fita ya bar gidan bayan ya shiga ɗakina. Ya ɗauko ledar fiye wata biyu ya kora. A ƙofar gida Hamza ya samu ɗan uwan nashi suka ƙara tattaunawa akan halin Umma ɗin. Ya ce su dai yi haƙuri da ita su samu su rabu lafiya. Saboda uwa ce mahaifiya ba abin wasa ba ce. Duk suna zaune yake lissafo mata yadda zai yi da hatsin da ya samu ɗin da kuma wanda zai fitar a gyara na cin gida. Saboda shi zai koma makaranta ranar Lahadi mai zuwa. Ya ce zan ba Humaira wake buhu ɗaya, sai shinkafa biyu.
Kafin ya ƙarasa Umma ta ce, a bisa wani dalili za a bata? Umma, kada ki manta cewa na karɓi kuɗinta tun farko mun yi lalurar asibiti da shi. Sai kuma wanda nake karɓa muna. Cewa ta yi sai ka biya ta ko me? Shi ne cewa ta yi sai ka biya ta ko me? Dan ban fahimce ka ba yanzu, dan ka karɓi abin matarka ka yi amfani da shi shine za a ce sai ka biya ta da wannan abubuwan haka? To ban yarda ba, ka ji na faɗa maka ban yarda ba. Ikon Allah. Tun ba a je ko ina ba ina zaune yarinya ƙarama za ta yi maka wayo ina kallo. Menene abin wayo a nan yaya? Duk abin da ya bata ita ta saya da kuɗinta. Duk abin da Menene abin wayo a nan yaya? Duk abin da ya bata idan ta saya da kuɗinta da ya karɓa, ai yanzu kuɗinsu ya wuce. Ya wuce man. Mama Hafsi ke bata amsa da faɗar hakan. Na dai ce ban yarda ba, ka ji na faɗa maka. Lallai ashe akwai magana kenan. Yanzu yaya yaro na son sauke nauyin yarinyar nan da ke kan shi amma har kike hanawa. Ina daga ɗakina duk zancen su ina ji duk da ban ji daɗi a raina ba. Haka na haɗe ɓacin raina na fito don ɗaukar kayan da na wanke na kai daga cikin ɗaki. Gani na bai hana Umma sake magana da take yi ba lokacin da ta ga dama. Dan kanta ta ƙyale ita ɗaya. Ya shigo ɗaki ina zaune da hand out ina ɗan dubawa don ina da test. Yake cewa kada zancen Umma ya tayar miki da hankali Humaira. Zan san yadda na biya ki kuɗinki. Cikin nuna rashin jin daɗi na nake cewa haba yaya, ai Umma tana da gaskiya. Dan ka karɓi kuɗina za ka ce sai ka biya ni? Humaira, haƙƙinki ne fa, dole na baki abinki dan ba kyauta kika bani ba. Na ce abina naka ne ai. Shirin shi ya yi tsaf na komawa school don ya ɗan so ya makara ma saboda aikin da ya tsaya yi na gona. Haka rayuwa yake ci gaba. Ban da wani freedom ɗin kaina, ko ruwan sanyi na sha a gaban Umma yanzu za ta ce musu. Yanzun nan za ta ce muku abunku ku yi yadda ranku yake so. Ko da na ji marmarin abu sai dai idan na faɗa wa mama a ɓoye ta sayo ta bani in ci a gaban Umma, shine samun lafiyata. Dan ban isa na ɗaura ɗan tukunyar indomi ko taliya ba in ce zan ci ranar. Ƙila da sai na kwana gidanmu don fitina. Dole abincin da aka yi na yawa shi zan ci ko da kuwa ba na son cinsa. Amma ina kallo su Asma'u za su yi yadda ran suke so. Ba ta cewa uffan har na gaji na saba da hakan. Yaya Ibrahim ne kawai ke ɗan rufe ido ya shigar min da abin marmari ya ce wai ni amana aka bar mashi ni. Dole Umma tana kallo ta yi mai faɗan hakan amma ya ƙi bari. Da wuya idan zai shigo bai zo min da irin su rake, gyaɗa, karas, mangwaro, lemo ko kankana ya ce ni ya siyo wa shi. Umma da maƙwabciyarta aminiyarta sun ƙara ɗinkewa, dole yaran tun ba sa son sun kawo ido sun sa mata, yanzu ta ƙirƙiro zama gidan su Sa'an wai ya fi gidan mu iska. Can take wuni sai maraice ta dawo, inda idan na yi girki a can za a kai mata abincin su ci a can. Wannan ya ɗan kawo mana sauƙin tsangwamar da muke samu a gidan. Dan har mun yi ɗan abin marmari, muna ɗan yin abin marmari ni da mama mu cinye bata dawo ba. Gashi gidan da take wunin ta kai ma matar gidan ko'ina, dan sun ce ita ce ke zuga musu surukuwarsu take matsa musu lamba. Yana zaune a class yana bitar wani takardar da ya ɗaure mai kai ta shigo class ɗin. Hamze, ina ta neman ka tun ɗazun, ashe kana nan? Ya ɗago fuskar shi a ɗaure idanuwan shi a kanta. Wani irin abu ya ji har cikin ranshi, bai san lokacin da murmushi ya subuce mai ba, haka kawai ya dinga jin gaban shi yana ɗan faɗuwa a hankali. Ƙara matsowa ta gab da shi ya shaƙi wani shu'umin ƙamshin da ke tashi a jikinta. A take ya rikice ya ruɗe duk ya wani susuce. Cikin jikin shi wani irin kasala yake jin yana saukar mishi, kamar wanda ke jin bacci saboda weak ɗin da jikin shi ya mishi. Littafin ya rufe tare da ɗan dukar da kanshi saman tebur ɗin da yake zaune a kai. Hannunta ta kai saman wuyan shi don ƙara aiwatar da aikinta a kanshi tana ɗan cewa me ya same ka kuma yanzu yanzu? Bayan ta tabbatar da ta shafa mai abin da ke a hannuwanta. Ya ɗago idanuwan shi da suka canza kala sun rine sun yi jazir yana cewa ba komai, kawai ina son na ɗan je hostel na huta. Cikin ƙara matsowa gab da jikin shi take cewa saboda ka ga na zo gurinka shine zaka gudu ka bar ni. Yadda yake ji a ran shi ba zai iya controlling ɗin kanshi ba akan idan har ya ƙara wasu ‘yan mintuna a gurin tare da ita, don haka ya dai ƙoƙarta cikin ɗan daɗin baki ya bar gurin ya samu ya isa hostel da ƙyar. Ya samu Mansur mijin Hindatu ya shigo hostel ɗin nasu, shi ma yana neman shi.
Ganin Hamza a cikin wani irin yanayi ya sa hankalin Mansur ɗin ɗagawa, bai ɓoye mai abin da ya faru da shi ba. Nan ya labarta mishi irin yanayin da yake ji akan Halima ɗin. Inna lillahi Mansur yake nanatawa. Yana cewa munafuka ta san sharrin da ta yi maka, shi yasa take yawon neman ka tun safe. To ta Allah ba ta taɓa ‘yar iska kawai macuciya, sai mun saka wando ƙafa guda da ita a school ɗin nan. Abu wasa-wasa maganin Lima yana shiga jikin Hamza, bai iya zama idan bai ganta ba. Ga ta irin matan nan ne masu son manna jikinsu ga namiji. Abu kaɗan za ta riƙo hannayen shi ko ta kai mishi kiss, tun yana kunya har ya daina. Ko a gaban kowa za ta iya mashi hakan. Ga shi aƙalla za ta ba shi kusan shekara 10 a haihuwa, amma da yake ‘yar wanka ce sai ba za a saurin fahimta ba. Amma dai dole mutum ya gane cewa ba sa'ar shi ba ce ita, amma ta bi ta mutu akan ƙaramin yaro. Komai za ka ji ta ce "my Hamzi". Sai kuɗi take faman kashe mai gurin sayi banza sayi wofi. Da farko sauran student ɗin suna zaton cewa wai dan yana da ƙoƙari take manne mai. Sai daga baya suka fahimci zancen ba haka yake ba. Zancen ya juye ya koma soyayya mai ƙarfi da tsoron gani. Wannan weekend da za su shigo ƙememe Hamza ya ce ba zai samu shigowa ba sai wani lokaci. Dan ji yake yi a ran shi ba zai iya barin Lima na tsawon lokaci bai ganta ba. Dan za su iya kwana 4 ko 5 a gida kafin su dawo. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.